Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. To alhamdulillahi, akwai ɗan sako da nake son ya isar, wanda kuma muna son duka al'ummar mu ta Nijar su ba da gudunmawa a yaɗa wannan saƙon ya samu ya kai da kunnen kowa. Da farko dai zan yi magana abin da ya danganci hanyoyin da labarai na ƙarya suke hitowa ana ta yaɗawa cikin al'ummar mu ta Nijar. Sa'annan abu na biyu kuma zan sake magana abin da ya danganci wasu mutane da ke cikin yanar gizo-gizo wanda ba su gane yadda wasu al'amurka ke tahiya ba, suna ta ba da gudunmawa da taimako da ƴan ta'adda, suna ta yi musu, suna ta ba su gudunmawa, suna buɗe musu hanyoyi wanda suke ta yin ta'addanci, suke ɓanna cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka ne muke son wanga saƙon duk wanda ya same shi ya yi ƙoƙarin ya tura ya kai da dukkanin illahirin al'ummar mu ta Nijar baki ɗaya. Abin da nake so mutane ku gane, cikin ƙasar mu ta Nijar akwai wasu ƴan Nijar waɗanda ke ƙasashen waje. Ba mu cewa duka waɗanda ke ƙasashen waje, saboda akwai mutanen da ke cikin ƙasashen waje, amma mutane ne waɗanda hankalinsu yana gida kuma suna kishin ƙasarmu. Akwai waɗansu kuma waɗanda suna ƙasashen waje wanda na san su, mun san su, kuma su sun san mun san su, kuma duk shirin da suke na ƙarya, na yaɗa ƙarya, sun san mun sani. Saboda duk waɗannan hanyoyi mun yi zama ciki, amma Allah da ikonsa ya sa mun tuba mun bari. Saboda haka ne muke son mu ƙara yaɗa ma al'ummarmu waɗanda ba su gane ba su ma su gane, domin mu kiyaye kar mu je mu cika ma maƙiyan ƙasar mu gurinsu na tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Dan shi ne na ɗauki, na ce yau zan yi fitowa in yi magana in ƙara ma waye ma al'ummar mu da kai dangance da masu ba da labarai. Mutane ne waɗanda ke ƙasashen waje, ba su komi duk sahiya ta Allah, sai a je a shirya ƙarya a tsara, a rubutance ake yin ta. In an ka shirya, sa'an nan kuma a zo a nemi waɗansu mutane ana ba su kuɗi su karanta da Hausa da Zabarmanci da dukkanin yaren da sun ka san al'ummar mu ta Nijar suna yi, sai a ba da wannan ƙaryar ana karantawa don a juya ma ƴan Nijar tunani, don su samu su cimma gurinsu na tadda rikici cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma idan sun kai do labari, sai a ce to ga inda labarin ya fito wajen majiya mai ƙarhi cikin suwa ne ko ko wajen ma'aikata kaza. Kuma wannan shi kuma ana yin haka ne don a kaɓaraka, a kawo rarrabuwar kawuna tsakankanin ma'aikata da duk wata ma'aikata da kuke gani cikin ƙasar mu ta Nijar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san mutanen da ke zama su rubuta labari na ƙarya, wallahi, sa'annan kuma su turo su ce a yaɗa. Ba don kun zan su ci burinsu. Abin da danganci kuma kan hare-hare da kuke gani, da an kai hari sai su hito su yaɗa labarin ƙarya, kamar yadda kun ka gani kwanan ga sun yi na cewa an yi asarar kaza, an yi asarar kaza. To inda nake son kowa ya maido hankalin shi ya gane da maƙaryata ne, kuma kamar mutane ne waɗanda sun ka shiga, sun ka ɗauki wagga hanya don su tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Paske bai yiwuwa kana cikin wata ƙasa ba ma cikin ƙasar mu ta Nijar ba, sa'an nan a ce sojojinmu masu albarka sun samu gumurzu da ƴan ta'adda, kai daga can kai tsaye sai ka hito ka ce ai ga adadin mutanen da sun ka mutu. To abin da nake so duka kowane ɗan Nijar mai da hankalinki, wane na ya lisaha, wane na ya lisaha gawawwakin da an kace sun mutu, su sun ka samu labari. Wane na yi wannan lisayi, da wane lokaci ne su sun ka samu adadi? Paske bai yiwuwa, na sani wallahi bai yiwuwa a samu gumurzu da sojanmu, sa'an nan wani ɗan ta'adda ko wani ya tsaya ƙilga gawaki, bai yiwuwa. Duk ko ɗan ta'adda ne hito yake zai ba ku adadi, wallahi ƙarya ke, bai yiwuwa. Gwamnati ɗaya ce ke iya tsayawa, tunda ita ce Allah ya ba ƙarhi, ita ce Allah ya ba iko, ita ce ke iya tsayawa cikin kwanciyar hankali su tantance kuma su ba da labari sahiha, wanda shi ne an na gaskiya, wanda kuma ɗan ƙasa duka za su raida da shi.
Amma kun ga suna da haɗin kai da mayyan-mayyan gidajen rediyo. Akwai ƴan jarida wanda wallahi tare suke. Duk abin da kuke ganin labaru gidajen rediyo, ƴan jarida ne wanda tare suke. Da an yi wani abu sai su tura ma wanga labari, su tura ma wanga labari, a ƙara ma abin ƙarfi. Gurin su kawai rikici ya tashi, a cakula tunanin al'umma. Su dai ƙasar ce suke son ta tarwatse, tun da suna ganin an hidda su biskan ƙaryar da zaluncin da suna yi al'ummar Nijar. Kenan al'ummar Nijar a kiyaye. A kiyaye kuma yayatawa da nanata labarai na ƙarya, kamar ya zamanto kai ma kana nan kana taimaka ma ƴan ta'adda ne. Kana nan kana taimaka ma ƴan ta'adda ne. Ƙarya ce wallahi, mutane ne wanda na sani ne, ba wai maganganu ne hakan nake yi, wallahi na sani ne. Suna shirya ne a ba mutane kuɗi a ce su karanta, kuma sai a ce an samu labari majiya mai ƙarfi. Kuma duka mutanen da kuke gani da su da ƴan ta'adda tare ne ake. Tare ne ake, ƴan ta'adda su ke ba su ma wasu labarin, tare ne ake. Duk waɗannan ƴan ta'adda ne wanda ke cikin réseaux sociaux. Kenan mutane mu kiyaye da irin waɗannan mutane. Mutane ne wanda an sa su ne don su kawo rikici a tarwatsa ƙasa. Ba su da wani guri sai dai su ga wagga hanya da an ka ɗauko wadda za ta hidda ƙasar mu da al'ummar mu cikin wahala da ƙangi da muke ciki, sun tarwatsa shi. Gurin su kenan. Magana ta biyu da nake son isar ita ce, mutanen da ke fitowa kuma sai su zo su ba da wani labari na cewa ga hanyoyin da ƴan ta'adda suke bi su tai su kai su yi wata cuta, ga wanda ke aiki tare da ɗan ta'adda, ga wanda ke kaza. To su ma suna nan suna illa cikin yanar gizo-gizo, ba su sani ba. Paske in ka fito ka ba da wani labari cikin yanar gizo-gizo, kamar ka ba ɗan ta'adda wasu sabin dubaru ne na ya sake waɗanga dubaru da yake yi domin kuna da labari. Don haka akwai lambobi wanda ita gwamnati ce ta hidda su. Kowane irin labari ka samu, ba wai saman yanar gizo-gizo ne za ka zo ka yaɗa. In akwai wanda kake shakku da shi, in akwai wanda kaga yake aiki tare da ƴan ta'adda, akwai lambobi da gwamnati ce ta aje su. Sai ka kiranya, ka ba da labari ko wani iri ne cikin sirri, ka taimaka ma gwamnati. Paske dole ne aiki gaba ɗaya ne za a yi. Mu ne idon gwamnati, mu ne komi, mu ne za mu taimaka musu don su samu su cika aikin da suke yi. Kaga idan kuka ɗauki lamba ƴan sanda, za ka ɗauka 83 83. Wagga ta ƴan sanda ce. Duk abin da ka gani wanda baka gaida da shi ba, sai ka kiranya ka ba da labari, ba sai ka gai cikin yanar gizo-gizo ba. Fannin sojoji kuma, in ka buga 40 40, su ma za ka iya ba sojan Nijar labari duk abin da baka gaida shi ba. Duk abin da baka gaida shi ba. Fannin jandarmomi kuma in ka ɗauka ka sa 40 sai ka sa 0 ka ƙara 0. Duk za ku iya ba da labari wanda za ku taimaka ma sojojinmu don a samu aka kwanciyar hankali. Paske ina son mutane su sani, don kun ga waɗanga sojoji yau sun ɗauki hanyoyi na kiran duk wani mugu, duk wani ɗan ta'adda da ya ɗauki makami ya maido don a yi zaman lahiya, don su nuna ma duniya, don su nuna ma al'ummar Nijar cewa su sun zo ne domin gyara, sun zo ne domin tabbatar da zaman lahiya. Amma ba shi ba ne zai sawa kuma a ci gaba da sawa ido da abin da mutane suke yi ba. Kuma ƴan Nijar, insha Allah mu tashi tsaye da kanmu nan cikin ƙaramin lokaci, cikin ƙaramin lokaci, in Allah ya yarda za ku gani irin ƙoƙarin da sojoji za su yi. Wallahi mutum ko ƙarƙashin gadonsu ya shiga, in dai ɗan ta'adda ne, in dai bai tuba ba, wallahi bai da mafita, kuma sai an ga bayan shi. Don haka muna ƙara jaddadawa da duk wani mai wata lala anniya da yake da lala wani guri bisa kan ƙasarmu, wallahi ya bari, ya aje, ya bari tun sahiya ba ta waye mai ba, paske babu inda zai kai mutane. Kun ga dai duka labarun da ake na ana ta fitowa na ƙarya ne. Mun san mutane kuma su sun san ni na sani, duka shiryawa ne suke. Sai a samu wani yana can ƙasashen waje ba su aikin komi, suna nan zamne gashi duk ya karkaɗe, wadda kasan ɗiyan musoshi, ba su iya komi sai labarin ƙarya. Su rubuto su ba mutane kuɗi su ce ku karanta, su rubuto su yaɗa bisa cikin yanar gizo-gizo. Kenan al'ummar mu ta Nijar a kiyaye, Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali da zaman lahiya. Waɗanga sojoji kuma da sun ka ɗauki wagga hanya ta gyaran ƙasa, Allah shi kama musu.
Allah kuma ya sa su ɗaga ƙasar mu su hidda ta daga cikin wanga kangi da muke. Duka wani mutum da ke da wata niyya ta mugunta da sheri, Allah ya mai da niyyar shi saman kansa. Allah ya ɗaga ƙasar mu Niger, Allah ya ɗaga kuma CNSP baki ɗaya da mambobinta. Nagode, ni Idrisa Madaki nake ce muku salamu alaikum.